A halin yanzu muna kan titin Rimin Auzunawa zuwa Jami'ar Maitama Sule, mahaɗar da kuma za ta iya mai da kai zuwa titin Jami'ar Bayero, inda ƙungiyar taimakon kai da kai ta Rimin Auzunawa Community suke gudanar da wannan aikin gayya. Bari mu tattauna da shugabannin wannan ƙungiya domin jin yadda abin yake kasancewa da makasudin abin da yasa suka shirya wannan aiki.
Sallau Shafi'u.
Baba, me za a bayyana?
Eh, bayyana abin da zan bayyana, wannan aiki an gayyace mu mu zo mu gani a yi gyaran hanya, kamar yadda al'amarin wuri ya lallace, hanya ta zama na jama'a suna wucewa an rasa yadda za a yi a wuce. Saboda haka jama'a sun yunkura za su taimaka a gyara wannan guri. Saboda haka ni yadda aka yi ta alheri, Ubangiji Allah ya tabbatar da ita, Allah ya sa a yi a sa'a a tashi a sa'a. Yawwa.
Wace nasiha gare?
Ni nasihar da zan yi, gwamnati idan an gyara, gwamnati ita kuma ta taimaka, don ba zai zama an zira wa jama'a su ne za su yi. Idan aka gyara, ita kuma sai ta taimaka, ta zo ta sa ɗan kwalta ko birji inda gurin kada i lallace. Nasihar da zan yi kenan akan wannan. Su kuma matasa su ba mu haɗin kai, tun da wannan gyara in aka gyara, duk da mu da su duk ga baki ɗaya albarkan mu ce, za mu ji daɗin abu.
Ni ne ciyaman Rimin Auzunawa Community, Awali Isiyaku Eda.
Me wannan aiki da kuke gudanarwa a halin yanzu?
Eh to, abubuwan da yake damu mu akan wannan titi, titi ne wanda yake da tarihi asali, Mai Tatsine ma a nan aka kashe shi, kuma alhamdulillahi, amma titin ba shi da ainihin ya zama abun firgici da tashin hankali yayin da in dare yayi. Za ka ga wani wajen ma sai ka ga inda ka san a ebi kifi a zuba a wajen saboda lalacewa wajen. In damuna ya wajen ta yi, akwai matsala ba karama ba. Don haka wannan ƙungiya ta ga ya dace lallai da ta tashi ta ba da himma akan ta ga ta yi ƙoƙari akan wannan titin ta gyara shi. Amma me yake akwai, wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari, 'yan majalisu, ciyamomi da shauran dagatai da shauran masu ruwa da tsaki, mun kai musu kukanmu, mun kai mun zauna da su, ba ma 'yan majalisu Tofa, Gwale, Ungogo. Alhamdulillah, mun je gaba da gaba mun yi magana da su akan wannan titi, sun sa hannu sun bamu, amma mun bibiye su babu wani abu da ya gudana. Gani muka ga to ya kamata lallai maimakon mu tsaya mu dakata wayannan a wakilai namu, gwara mu tsaya mu yi hoɓɓasa. In muka dakata tasu ma ba za a yi komai ba. Don haka muna kira da mai girma gwamna da a duba Allah, a duba Allah kamar inda ake yi a wani wajen, mu ma a tuna da mu. In ka yi gaba wannan titi kan Sakali zuwa Ɗan Sudu, akwai gada da take gaba ta Watari ta karye. Mun kai kukanmu, mun kai kuka, mun kai kuka, wace ainihin muna kira da mai girma gwamna, wannan ƙungiya mai suna Rimin Auzunawa Community Development Association, Ungogo Local Government, Kano State, tana kira da mai girma gwamna da a duba Allah a zo a yi mana aikin wannan titi, saboda muna ba da gudunmawa sosai akan harkar zaɓe yayin da ya zo, amma me yayin da aka tura sai ya zamana kuma a shamu sun ba me ake cewa.
Yadda ta kasance kenan a wannan wuri na aikin gayya a unguwar Rimin Auzunawa. Musu ba shi Bula ɗan gurasa a labaran Rahama.